أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko zan fara da taya mu murna murnan zagayowar ranar haihuwar sahibul asr zaman, arwahuna lahu fida, wato wanda ta yi daidai da rana mai kamar ta yau, 15 ga watan Sha'ban, wanda aka haife shi a shekara ta 255 bayan hijira. Haihuwar sahibul asr zaman, arwahuna lahu fida, ya zama ɓoyen al'amari ga mafi yawan 'yan al'umma, amma alhamdulillah yanzu lokaci ya yi da mutane suka fara ganewa, suka fara fahimtar lallai shiri ne na Allah Ta'ala bisa hikimarsa ya sanya a kowane zamani akwai limamin wannan zamani. Wannan zamani, wannan limamin zamanin yana iya kasancewa bayyananne ana ganin shi, ko ɓoyayye wasu na ganin shi, amma shi yake gudanar da al'amura bisa itiƙadinmu, wanda yake kuma na da ruwayoyi masu yawan gaske tun daga na farko akan yadda manzon nan sallallahu alaihi wa ya ba da labarin ausiya ɗinsa guda 12, kuma ya faɗi komi dangane da su, kowane da sunansa da lakabinsa da yadda zai kasance har ya zuwa sahibar asuwa zama, da kuma yadda shi ne zai zama har lokacin da Allah Ta'ala zai masa izini da kafa daula a doron ƙasa, wanda kuma zai ba shi dama a daular nan ta kafu daram har ya zuwa yadda Allah Ta'ala ya so. Sannan kuma shi kenan, kafin nan in daularsa ta gushe, to shi kenan sai dai a saurari kuma hurin ƙaho. Amma wannan alƙawari ne na Allah, kuma Allah Ta'ala baya saba alƙawari. Daular Imam tun tuni take nan, tana nan, amma ba a masa izini da bayyana ba, amma daularsa tana nan, shi ke ainihin gudanar da al'amuran mabiyansa waɗanda suka san shi, suka san haƙƙinsa, yake gudanar da al'amuransu a ɓoye bisa yadda Allah Ta'ala ya shirya. Shi wannan sahibar asro zaman yana nan, kuma Allah Ta'ala ne ya so ya tsawaita ransa. Kuma wannan ba abin mamaki ba ne ga dukkanin wanda yake ya karanta Alkur'ani kuma ya yi imani da abin da Allah ya saukar a ciki. In aka ba shi labarin wani abin da bai sani ba wanda ke iya yiwuwa, yana iya cewa ai wannan ba zai yiwu ya zama ba zai yiwu ba. Al misali, Allah Ta'ala yana cewa dangane da Annabi Yunus alaihi salam: walaula annahu kana min al-musabbihina lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Da ba don Annabi Yunus alaihi salam ya kasance yana cikin masu tasbihi ba, da ya zauna a cikin cikinsa, cikin kifin kenan. Ana muna cewa kifi da wasu hut hut. To shi kenan, daga nau'i nau'i ne na kifi, don shi a Larabci suna da suna domin shi, amma da wasu ba su sai da a ce mashi kifi din, don an ce kifi halitta ne na ruwa, amma hut yana da girman gaske, zai iya haɗa mutum. Ko yanzu akwai hut, ba babu shi bane, akwai shi ne ake ce ma whale. Akwai whale a cikin teku. To kuma shi whale ɗin nan yana da girman gaske, haɗiyar mutum Sassauƙa abu ne a wajen whale, ƙaramin loma ne ma, saboda yana da girman gaske. Ana cewa a cikin halittu ma dai ba abin da ya kai shi girma, ba abin da ya kai wanda ake shi ne hut. To sai Allah ta'ala Waje ba su ji?
Saboda waje. Ba sa ji. So za ka
To shikenan. Ɗaya daga cikin abin da na so ma in yi magana a kai tun da farko, amma sai na ya kwanta mini. Na so bayan taya ku murna in kuma in maku uzuri, in ce in ba ku haƙuri kan cewa ainihin mun so taron nan ya zama abin da ake ce ma ƙwarya ne, ɗan ƙaramin taro ke. Ba mu tsammaci zai yawaita haka nan ba, amma sai gashi ainihin an zo za a yi taron nan a ƙaramin zaure, kuma gashi mutanen da suka zo nunkin ba nunkin wanda su shiga cikin wannan zaure. Ina ganin ko masu shiryawan ba su tsammanin za a yawa haka ba. To sai gashi wanda suke waje nunkin ba nunkin wanda suke ciki ne. Wataƙila tun farko ma da an san za a yawa haka, kila da ma ba a yi a wani ɗaki ba, sai a shirya za a yi shi a waje ne kawai. Ko da yake za a sha zafin rana, amma dai gara hakan tun yanzu mafi yawan mutane ma a ranar suke. Da an yi shi a waje kamar yadda aka yi wa mushahada, da ainihin ya fi sauƙi, saboda aƙalla dai komai yawan mutane zai iya ɗaukewa. To amma tunanin cewa ɗan ƙaramin taro ne, ni ne to da wani tunanin ke cewa yawan sun munasabobi, saboda suna zuwa da ayyuka na ibadodi, ya kamata mu riƙa ƙyale mutane suna yi a sassan su inda suke. Alal misali, watan jiya akwai haihuwan Amirul Mu'minin, to kuma ranar 13 ga wata ne, kuma akwai ayyukan Ummu Dawud wanda ake son mutum ya azumin 13 da 14 da 15, ya addu'a rana 15. To muka ce mutane su zo ranar 13 su kwana suna na ranar 14, to mun hana masu azumin wa'annan ranaku, kuma mun ce kuma wala Allah ma shi addu'an Ummu Dawud din ma ya wayata masu, ko ya kasance suna halin tafiya, ko kuma dai in sun koma gida ya zama a gajiye. Har na san bara na yi wannan magana, to kuma ana cikawa. Bara na yi wannan magana nake cewa to mun gayyato mutane milad ɗin Amirul Mu'minin, alhali mun san akwai addu'an Ummu Dawud wanda ke da muhimmanci ƙwarai da gaske. Amma dai a lokacin da ke cewa ba damuwa, waɗanda suka zo za su kasance a nan Abuja ko da ba tare da azumi ba suna iya addu'an Ummu Dawud ɗin, suna da uzurin tafiya ne ya bijiro musu, wanda kuma za su iya komawa gidajensu su yi ko da ranar 15 ɗin ne sai su azumin ranar 15 ɗin. Don mu ba mu gwama azumi tare da tafiya, inda tafiya ya wajabta ƙasaru to ya kuma tilasta shan azumi. To sai na ce idan ce to nisfi Sha'aban wannan ma ba wannan karan ma Rajab ɗin da ya wuce sun ce gaskiya kar a kira mutane da yawa, a ƙyale wanda suke kewayen garin nan kawai su shikenan. To haka nan aka yi, amma wasu an ce dama suna garin. Haka nan dai muka yi na Amirul Mu'minin. Sannan kuma wannan kuma sai na ga mutane da yawa sun zo daga wurare daban-daban. To da yake shi ma akwai azumin ranar nisfi Sha'aban, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske daga cikin ranakun da ake yin azumi. Sannan kuma akwai ayyukan dare ɗin da kuma ziyarorin yini ɗin. Saboda haka zai ma mutum wahala in ya gwama shi da tafiya. To ala ayi halin na sani mutane suna da shauƙin su zo. Wala Allah ba wani lokaci ba za mu ƙyale su ba, za mu hana su zuwa ba saboda dai suna da sha'awan zuwa ɗin. Amma dai da mun san za a yi yawa haka da tun farko ba a ce a yi a ƙaramin ɗaki ba. Amma dai sai akan nan za mu ce shi kenan in muna kawo uzuri dangane da abin faruwan haka nan. Mun san nisfu Sha'ban a shekarun baya mukan yi bukukuwa ne na kwanaki. Mukan ɗauki kwanaki kamar aƙalla uku ko huɗu da wa'yansu muna abubuwa daban-daban da akan yi na nisfu Sha'ban ɗin. Bayan ranar nisfu Sha'ban ɗin kashe gari yakan kasance an yi wa'yansu ma kwana biyu bayan nan da akan wasu taruka. Akwai na Harisawa, akwai kuma ya ranar taklif. Ko yanzu ma akwai ranar taklif gobe da kuma taron ta Harisawa ɗin. To amma a dacen ta Harisawa sukan yi fareti ne, amma yanzu ganawa za a yi da su. To shi kenan dai duk dai uzurin da yana nan akan cewa lallai yin wa'annan ayyuka na wa'annan lokuta suna da muhimmanci, musamman wanda ya gabata na Ummu Dawud da yake daga cikin hawasu ɗinsa akwai zafara akan maƙiya.
Kuma shi ma wa'annan akwai ayyuka da daban-daban wanda suke da alfanu ga rayuwar, musamman da raya daren nisfi Sha'ban, wanda aka ce wanda ya raya wannan dare a zuciyarsa ba za ta mutu ba ranar da darare ke mutuwa. Dare ne da dama aka san shi tun kafin haihuwan sahibul asr zama. A wannan da aka ambaci wannan daren a cikin Alkur'ani, fi Allah ta cewa fi hayu fi farq kullu amrul hakim amran min indina. Sai aka tambayi amirul mu'minin wani dare ne, sai ya ce daren nisfi Sha'ban ne. Ya ce wanda ya karanta addu'an Khidir a wannan dare za a yafe masa zunubansa. To akwai cikin mabiyan amirul mu'minin akwai Kumail bin Ziyad. To sai ya bi amirul mu'minin har gida, ya ce na ji ka ce wanda ya karanta addu'an Khidir bai za ka abi wa wani, menene addu'an Khidir ɗin nan? Zan Khidir wani bawan Allah ne wanda ana jin har yanzu yana nan dare, ba mu labarin, ba mu san lokacin rasuwansa ba, amma dai ma jin Khidir yana nan dare. Yanzu nan kawo maganan daga baya don na yi maganan lalabi safi ba ne. To sai shi ne nan amirul mu'minin sai ya ce Kumail bin Ziyad, sahibtan da kai mana ya kai mu baka wannan addu'a. Sai ce ya takarda da tawada, sai yana gaya masa, shi yana masa shifta tun daga farkon addu'a: Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulli shay, gashi nan gashi nan har zuwa ƙarshen addu'a. Sai Kumail ya rubuta. To daga nan, daga wajen Kumail bin Ziyad aka sami addu'a, amma ana kiran addu'an da sunan addu'an Khidr, addu'an Khidr. Ana kiran addu'an kuma addu'an Amirul Mu'minin. Cikin munajatocin Amirul Mu'minin har da wannan ana cewa addu'an Khidr, ana cewa addu'an Amirul Mu'minin, kuma ya shahara da addu'an Kumail bin Ziyad, saboda ta wajen Kumail bin Ziyad aka ruwaito, jama'a suka san addu'a. To kaga dare ne da ake rarraba komai, akan faɗi, aka shirya abin da za su faru a shekara, alkhairorin da za su faru da sharorin da za su faru da aka rubuta. In aka rubuta abu, to shi kenan kamar ya zauna kenan. Ana cewa to wasu a cewa to ba Lailatul Qadar ba ne, a ce Lailatul Qadar ranar zartarwa ne. Ka san kafin a zartar da abu sai an rubuta. To in an rubuta kuma muna Lailatul Qadr muna cewa layalil qadr ne, guda uku ne layalil qadr. Daren farko za a kawo wani abin da aka rubuta nisfi Sha'ban, a tantance, a tantance, a gan, a cire na cirewa, a bar na bari. Rana dare na biyu a sake duddubawa, a gyaggyara, a ƙara, a rage. Sannan dare na uku a yi khatama, an gama, an gama ke. Abin da aka zartar ya zartu, ranar zartarwa ne ranar. Amma ranar rubuta nisfi Sha'ban ne, kaga ba za a zartar da abin da ba rubuta ba kenan. Wanda yake nufin kenan rubutun na da muhimmanci, mutum zai roƙi alkhairin da ke shekara, ya nemi yafiyan Allah, ya nemi kariyan Allah kuma daga sharorin shekara. To shi kenan wannan daren nisfi Sha'ban kenan. Kuma ranar nisfi Sha'ban ranar sai zama rannan wannan dare ma za mu iya cewa da daren da rana, don da rana shi haihuwan sahibul asr ba zaman a jijjifin nisfi Sha'ban aka haife shi, wato saharan, wato lokacin keton alfijir ko gab da shi. Saboda haka ainihin ana iya cewa daren daren haihuwansa ne, yinin kuma ranar haihuwansa ne. Rannan kuma ana son a ziyarce shi. Yanzu haka ainihin aka in mutum zai je Samarra inda aka haife shi, mahaifansa, lokacin ana ce magarin Surra Ra'a. Daga ai kalmar Surra Ra'a ne, wanda duk ya gani zai murna, sunan garin kenan Surra Man Ra'a. To sai kuma dai da yau da kullum sai aka ce Samarra a taƙaice. To shi kenan sai ya zama sunan wurin da yake. To a yanzu yana nan a wurin mahallin haihuwansa, kuma ana zuwa ana ziyartarsa a nan. Zai kasance mutane za su yi dafifi. Da yake ina tsammanin akwai ɗan bambancin kidayenmu, su wannan dare mai zuwa ne za a yi dafifi, za a fi dafifi a kai fiye da wanda ya riga ya wuce.
To shikenan, wannan dai kun ga ashe ma'arufi ne shi wannan daren daga ruwayan Amirul Mu'minin, an san Lailatul Nisfi Sha'ban dare ne muhimmi, tun da nan ne ake tantance komai. To kuma sai haihuwan Sahibul Asr Zaman ya ƙara ma daren daraja da kuma yini din. To haihuwan Sahibul Asr Zaman a shekara ta 255 a Samarra ko Suramarra a da ake kiran wurin, wani abu ne da ya zama ɓoyayye ga mafi yawan al'ummar nan, amma yanzu alhamdulillah da lutfin Allah ya fara zama bayyananne ga mutane da yawa, sun fara fahimta, sun fara fahimta da hujjan hankali da kuma ruwaya da diraya. In aka gaya musu cewa ai shi su wayannan ausiya din, ai manzo Allah ya ba da labarinsu su 12, kuma ya faɗi ko labarin dangane da kowanne, ya ce na ƙarshen su shine ƙa'imuhum, za a haife shi, zai shiga cikin gaiba ƙarama, zai shiga babba, kuma ƙasa ba za ta ƙare ba har sai ainihin ya bayyana ya cika ƙasa da adalci kamar yadda aka cika ta da zalunci. Wato ƙasa za ta cika da zalunci, kuma lokacin da zai zo zai kawar da wannan zaluncin ya shimfiɗa adalci. To wannan alƙawari ne na Allah, kuma alƙawari Allah baya saba alƙawari. To amma abin da zai wala Allah nake ɗazu nake fara magana da yake ba a jina, na ce in aka faɗa ma mutane da hujjan hankali cewa ai shi wannan na ƙarshen sun yana nan kuma shi ke gudanar da al'amura a halin yanzu, amma ba kowa ke iya ganinsa ba, ba zai baka mamaki ba idan aka gaya maka haka nan, in ka san Alkur'ani ya ba da labarin waɗansu mutane da Allah ya raya su. To cikin magana ma sai gashi na kawo Khidir ɗin nan. Khidir wani mutum ne yana nan da ransa, wayansu suna ganin shi har yanzu zaka ji mutane sun ce sun ga Khidir. La'alla ban sani ba ko yanzu wani zai ce maka shi ya taɓa ganin Khidir, ban sani ba, amma dai zaka ga a ruwayoyi daban-daban an ba da labarin ganin Khidir. Akwai lokacin da Amirul Mu'minin ya ga wani yana ɗawafi yana wani nau'in addu'a, sai ya ce masa Khidir ne ko? Sai ce eh, yana ɗawafinsa. Kuma Khidir nan Allah ya bashi da ransa da sifansa, ba ya tsufa ba ne, yana nan a sifan yadda yake kamar ɗan shekara 40, bai tsofe ba, bai koma, yana nan yadda yake, kuma yana nan da rai, kuma mutum ne, mutum ne. Kuma irin waɗannan mutanen wala Allah akwai su da yawa, tun da yake ainihin sanadiyan a san Khidir, an ce ainihin Annabi Musa ne aka yi masa tambaya, sai ya nuna aka tambaye shi wanda ya fi ilimi, sai ce lalle shi ne. Sai shi Allah ta'ala ya nuna masa ai ba haka ba ne, kai dai wanda kai ka sani gida, amma ka je wuri kaza za ka ga wani ba cikin bayina. Sai ko ya haɗu da ya azama ya je ya sadu da Khidir. Wannan kisa na cikin Alƙur'ani, wanda Khidir ya ce ba za ka iya daure nabi na ba, ya ce a to zan insha Allah zan daure. Suka kama hanya, Khidir ya wannan ya ce me yasa kai ce to ba na ce ba ka tambaye ni ba, ya ce in ka bi ni kar ka tambaye ni, ce to ka yi haƙuri ba zan sake tambayan ba. Aka sake Khidir ya sake wani abu, Annabi Musa ya ce a ya za a gani, ce to kaga na ce maka ba na ce maka ba za ka iya daure, ce to wannan kuma dai daga yanzu ba zai ba zan sake tambaye ka ba. To sai a karo na uku sai ce to kaga rabuwar mu da kai kenan, ba ka iya daurewa ba. Sai shi Khidir ya yi aiki da waɗansu irin ilimin muka wanda Annabi Musa bai sani ba. Sai ya ce bari in baka labarin abin da baka daure ba, kaji kaji kaji, ba ina kisa nake son kawo muku, yana da cikin Alƙur'ani, kaji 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 ma'anansu. To shikenan Khidir daga nan bai sake ganin Khidir ba, amma Khidir yana nan. To ka gani, to akwai wasu bayan Allah banda Khidir irin shi, wa ya sani? Kaga alama ce na cewa ashe kenan ana iya aje mutum ya zama yana nan. Domin ba masu cewa ya za a ce Annabi Isa zai dawo, to inda yake har wani su maganganu na zama ya cewa wani ke kasan zuciya ne ko rashin imani, in dai Alkur'ani ya baka labarin abu ai zan ce ya kare. An ce an ɗaga shi sama ne yana nan da ransa, wai wani ya zama to wa ke kai mashi abinci?
An ce Allah ya ɗaga shi sama, kuma kana cewa ke ga mashi abinci. Kana tsaki abin da kake tunanin mutum zai hau jirgin sama je ya bashi abinci ya ci. Allah da ya ɗauke shi sama ɗin yana buƙatar, ba zai raya shi ba ko ba abinci in ya so? Ba ce maka lalai ne ya ci abinci, kuma yana da buƙatar ya ci abinci, to Allah ba zai ba shi abincin ba? Ba Allah aka ce ya ɗauka shi ba? Bal rafa'ahu Allahu ilai wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Bal rafa'ahu Allahu ilai wa ma qataluhu yaqina. Gashi na a cikin Alƙur'ani, lalle mu a wajen mu ba kashe Isa ba. Wasu a ce ai ni mutawaffika wa rafi'u, wasu a ce ai ni zan ɗauki ranka. Mun ce ai mutawaffika ya ce, ya ce mutawaffika ne, ko ne ma za a ɗauki ransa, shi ma Isa za a ɗauki ransa, amma ba a ce maka an ɗauki ransa ba. To Allah ya nan, mu a wurin mu Isa yana nan, yana nan kuma da ransa, kuma waɗansu mutane ma da yawa ma suna nan, ba Isa kaɗai ya tashi sama ba. Annabi Ilyas ma ya tashi sama, Annabi Idris ma ya tashi sama, duk kuma za su sauko lokacin Imam Mahdi su rayu ta a ƙarƙashin ikonsa. To shi bai suna cewa to in Isa ya dawo zai dawo a matsayin annabi ne, kaza kaza kaza, ya za a yi ka ji zance? An ce maka wahayi ne, annabi ya ba da labari shi kuma hakun ma da ruwaya, ko da ke ba su gane ruwayan ba. Fa kaifa bikum idza sallabna maryama khalfa imamikum, a cikin Buhari. Fa kaifa bikum idza sallabna maryama khalfa imamikum. Wai imamikum ne? Imam Mahdi. In Isa ɗan Maryam zai zo ya bi shi ne sallah, zai zo ya bi Imam Mahdi, don Imam Mahdi shugabansa ne, zai kuma kasance cikin dakarun Imam Mahdi ne. To kaga kenan wa'annan haka ma Idris da Ilyas su ma suna nan a sama, su ma su. To banda su ma ba mu san wa'ansu bayan Allah ɗin ma da ba mu san ko su wane ne kuma muna kuma san duk a'imma ma za su yi riji'a. Amma riji'a iri biyu ne. Akwai riji'an da wanda zai zo ya rayu, ya ci ya sha, sannan ya mutu, sannan a haƙa rami a saka shi, a yi masa jana'iza. Akwai kuma wanda zai zo ne za a gan shi ya zo amma zai sama, wanda yake yana iya zama ba lalai gangan jiki ne irin wannan ba, ba ci zai iya sha ba, amma dai za a gan shi zai sauko. A'imma duka za su samu, za su yi riji'a, amma riji'an irin wannan da za a gan su sun zo kuma shi kenan su tashi sama. An bayyana. To ran yaran nasara yau mu shuhada, ina ba da labarin ana ganin wasu ba'alin shuhada. To har na ga wani ya ɗan yanko wannan, ban san dai ka san yan wasu zuwa da ya yanko ɗan wannan ya manna, kila yana son wa'insu ce ka ji ƙarerayi ba. Ya yi ce ai mutane za su ce ƙarerayi ne wannan, ana cewa ana ganin shuhada. Na'am, ana iya ganin shuhada, amma shi ma irin wannan ganin na cewa ba da gangan jiki ba ne. Don ba ku labarin akwai wani wannan cikin shahidanmu ne, akwai wani ɗan uwa da aka kashe, mutumin jaji, a jajin ma aka kashe shi, cikin Fulanin daji ne. Mahaifiyarsa tana cikin ruga, sai wata rana ita kaɗai da tsakar rana ba kowa a rugagen, ita kaɗai ne a ruga, sai gashi ya zo. Ta gan shi a kyakkyawan kama, ita ta ba da labari, ta ce ta gan shi a kyakkyawan kama. Sai ta ce wane ke ta yana ta murna, ta gan shi kyakkyawan kama, sai ce ai na sha zuwa sai in gan ki tare da sauran mutane, amma sai ba zan bayyana ki gani ba, amma yau da na zo sai na ga ke kaɗai ce, shi yasa kika gani. Ta yi ta murna, sai ta yi yunƙuri za ta rungume shi, sai ce ai ba zai yi ki rungume ni ba, saboda tsakanina da ke da nisa. Wato da irin wannan, in ka ga irin wannan shahidin, in kai haka a jikinsa, hannunka zai kuɗi, za ka ji baka taɓa komai ba, saboda ba gangan jikinsa ba ne. An fahimta ai? Yawa, ba gangan jiki ne irin namu zai zo da shi ba, ba kuma za ka ba shi ruwa ya sha ba. Yana wani wuri ne, amma yanzu gashi ya zo. Yanzu an ce a technology ma ɗan adam yana yanzu ya ci gaba. An ce mana Iran ta kai ga wannan matsayin yanzu. Ta fito da wani irin salon technology wanda yake kamar yadda nake zaune ina magana da ku, da sai in zauna a gida, ba zan zo ba, sai kawai sai a gani na shigo in zauna, kuma ni ɗin ne, amma ina nan gida ba, in ta magana na kuma, amma da mutum zai haka ya taɓe zai ga ba ni ba ne, ba zai taɓe jiki.
An ce su da Ingila da Amerika da Amerika sun daɗe suna ƙoƙarin su ƙirƙiro wannan technology, har yanzu ba kai gare. An ce amma an ce Iran ta kai gare shi. Yanzu ba da jimawa ba, ainihin da za ka fira da mutum a gidan wani talabishin a wata ƙasa, sai kawai ya bayyana a studio a gama fira da shi, shi ɗin ne kuma tsaf, amma yana gidansa. To kaga kenan ashe kaga ɗan adam har ya gano zai iya zuwa wani wuri, amma kuma jikinsa na wani gu. Saboda kan aka ba labarin an ga shahidi, to irin wannan gani ne. An fahimta ai. Yana aljanna amma ruhinsa ba gangan jikinsa ba. Wannan ya zo. Shi irin shi ake gani. Inda mutum zai ƙoƙari ya taba shi, zai ga ba zai iya taba shi ba. To hoto zai iya ɗaukan shi, tana iya hoto ya ɗauke shi, tana iya kuma hoto ba zai iya ɗaukan sa. Don akwai wani mutum da aka gani a wajen tattaki da wani shiga kamar irin na mutane da sai sauran su ɗauke, to in ce to ɗauka in zaka, in zai iya fitowa a hoton naka, ɗauke ni in zai iya fitowa. Tana yawa ka sa kamaran ka ɗauka amma ka duba baka komai ba, tana yawa kuma ka gani. Ala ayyana wannan yana wata magana ne daban. Na tuna da wannan ne sai na lazum kuma yana faɗin ai kun ga yanzu Khidir da aka ba mu labarin sa, kun ga abin mamaki ne ko? Amma in aka gaya maka labarin Khidir mutum ne da aka ce yana nan, a ce yana nan, kuma an gan shi, ya yi zamani da Annabi Musa, ya yi zamani da Annabi Musa. To an gan shi bayan manzon Allah, sai kaga an ce maka eh ga ruwayoyi daban-daban an gan shi bayan manzon Allah. An ji murya ba ta, an gan shi ma lokacin wafatin Amirul Mu'minin. Akwai wani ziyara da ake yi na Amirul Mu'minin wanda aka ce kalmomin Khidir ne da ya zo bayan wafatin Amirul Mu'minin ya zo aka yi wannan, da aka gama sai aka gama, sannan aka gan shi kuma ba a sake ganin wannan mutum ba. Ka ce ashe Khidir ne. Ana ganin Khidir. To kaga kenan in aka baka labarin wannan zaka ce abin mamaki ne, sai abin mamaki, amma Allah zai iya yin haka. Sannan kuma da zo nake cewa kun ga Allah ta'ala ya ce dangane da Annabi Yunus, walaula annahu kana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athu. Da ba don tasbihin da Annabi Yunus ya kansa yana a cikin kifi ba. Na ce muna iya cewa hutu hutu tun da ba mu da sunan shi da Hausa. To mun ce masa kifi, ka san kifi, muka ce kifi, mutum yana tunanin wannan kifin da muke gasawa ne mu ci ko? To ba irin wannan ba ne. Hutu katon abu ne, wani halitta ne. Bilhassil ma hutu bai halatta a ci shi ba. Yana cikin abin da yana ruwa amma ba haramun ne a ci, ba a cin hutu. Yana da girman gaske, ya fi giwa girma. To amma ruwa yake. To sai haɗe Annabi Yunus, sai Annabi Yunus sai yana ganin kansa a cikin kifi, sai ya shiga sallah. Har ma yana ce ma Allah, ya rabbi, na bauta, na yi maka sallah inda ba wanda ya je ya sallah nan. Wa ya taɓa shiga cikin wata dabba ya yi sallah? Babu. Amma shi yana cewa ni kaɗai na je har cikin kifi ne maka sallah. To shine Allah ta ce da ba ya kasance yana tasbihi ba a cikin kifi ɗin nan, to da ya zauna a cikin kifin har ya zuwa ranar da za a tada matattu. To inda Allah ta'ala ya ce sai ya zai zauna a cikin kifi har ranar da za a tada matattu, da zai kasance yana ina kenan? Da yana nan da rai ko matacce? Da rai. To in haka nan ne kifin zai zauna da rai kenan? Eh. A ina? Inda Allah ya so. Da sai ya zama kifin za a raya shi, kuma shi ma Yunus a bashi a cikin kuma ya rayu. Amma da ya tasbihi sai Allah ya ce to amayo da shi, kifin ya je amayo da shi, jikinsa duk ya yi rauni, sai billo masa da shajaratun min yaqtin. Amma sura wani sura ce ma wannan suran suratu yaqtin. Ainihin ana cewa wani abu ne kaman kankana yana yaɗo, ya samu ya ci ya sha, sannan jikinsa ya ƙarfi, sannan ya dawo gari. To kaga kenan wannan alama ne. Kuma gashi dai ayoyi da daban-daban suke nuna mana daɗewan mutane. Allah ta'ala ya so mutum ya daɗe zai daɗe. To shi kenan wannan ba zai zama abu mamaki ba mutum ya zama yana nan. To yanzu shi sahibar asrar zaman, zamanin nan shi ke gudanar da zamanin amma ga wane? Ga mabiyansa. Ana ganinsa a da gangan jikinsa kuma ba ruhinsa ba. Amma wasu za su yi gani kowa da kowa? A'a.
Sai ran da Allah ya masa izini da bayyana. Lokacin da ake ba da bayanin cewa in Sahibul Asr Zaman ya bayyana zai riƙa magana a inda yake magana kuma kowa na ganin sa. A lokacin kila mutanen wani lokacin su ta mamaki ya za a hakan, amma yanzu zamanin mu fa za mu ce ga mobile ma an kasa shi kai ga Sahibul Asr yana magana, sai ka ɗauko channel ɗin haka kawai ka kalla. Yanzu muna tunanin haka nan, ta yana ewa kuma nan gaba technology ya wuce haka nan. Tun da kwanan nan aka gano irin wayannan ɗan shekarun baya kaɗan duk babu su, to tana ewa technology ya wuce haka nan. To no na san wani ke ce man lokacin akwai satellite su mobile ma GSM ma bai fito ba sam, ko hatta ba GSM ko analog mobile ma bai fito ba. Mun haɗu da Sheikh Kaurani, Allah ya ramshe shi, sai yana ce man to kaga an ce Sahibul Asr zai magana ko duk mutane su gan shi, kaga satellite kenan. To a lokacin satellite ba ma kowa yake da satellite ba. To amma me yanzu kuma an wuce nan, an wuce su satellite. Yanzu girgirme min dish ɗin da muka mamana a da yanzu na san da na fito tambayi mai yin dish, na ce zo ya mana dish. Na ce ya ci nake ce yanzu ba ci ni an da yayin dish. Sai ce to inda yana so a yi mana dish ne. Aka yi mana dish aka mulun mun na fi zan in kama kai tsaye da maimakon in bi ta masu sayarwa ɗin nan, sai sun abin da suka dama za su baka, amma ni wannan zan kama kai tsaye. Shi ai sai ba a cinikin shi yanzu kuma saboda mutane duk ga ya ce kuma gashi kowa ma yanzu inda intanet ya fito suna ta kama talabijin da suka ga dama, so sun daina yan wani gingirme mai dishi. To nan gaba zai zama kaga kenan ganin Sahibul Asr Zaman kila ba ya wuce da, amma in ko yanzu ya bayyana iya magana kai tsaye za mu gan shi. Za san wani ma yake cewa to kun ga lokacin kafin masu GSM su fito akwai wasu da suka yi channeloli suka sa channel guda yana duban Ka'aba da'ima, sunan shi Saudi Quran da Saudi Sunna, yana duban Madina kai tsaye kawai da lokaci, duk hamsarwa da ake a masallatan kana gani daga inda kake. To kun ga kenan yana nufin inda zai bayyana a yi masa mubaya kowa ma zai gani kenan. Wannan kenan mu kuma ballanta mu muna tsammanin ma abin zai wuce haka nan. Nan gaba ganin ma ba batun wasu satellite ne ba ko ma mobile phone ba, wanda ma ana tuwa ma nan gaba ma mobile phone din ma in wannan magana abin da muke nufi ya zo, to ainihin ku za a neme su a zuwa su a kwanzan shara. A ce sai mutanen da da mutanen da sai mutum kaga ya ɗauko abu aljihunsa yana wani akwai yana ji wai yana magana ne, sai su yi ta dariya ce mutanen da kenan. To mu kuma yanzu gayan ci gaba kenan. To nan gaba zai zama mutanen da ne za su yi wannan, kamar yadda muke ganin wa'yansu abubuwa na kwana-kwanan duk sun zama na mutanen da ko yawwa. Saboda haka ba mamaki shi wannan idan ka wannan abin da technology da ya fi bullo wanda za a ga mutum kai tsaye ya zo ya magana kuma shi ɗin ne, amma ba gangan jikinsa ba, amma shi ɗin ne daga inda yake za a zo a ga zai magana da kuma a gaba ya ɓace ya koma dama can ba gangan jikinsa ba ne. To in wannan ya zo ana cewa za a yi watsi da wa'annan kayan commission, za ka yi magana da kawai wani ina kake ce ina Japan ne, a to salamu alaikum ya karo kai ku tattauna, kana ganin sai yana ganin ka, ga ka gashi ya wuce haka nan. To shikenan ba mu kai ga haka nan ba. To kun ga kenan abin da muke cewa shi Sahibul Asr Zaman shi kasantuwansa yana nan ba abin mamaki ba, kuma tun da ruwaya ya zo mana da shi mu kuma yi imani da haka. Kuma lallai daga cikin malamanmu akwai wanda suka rubuce-rubuce da yawan gaske sukan faɗi a haɗuwansu da Sahibul Asr Zaman. A cikin littafin Sayyid Ibn Tawus akwai lokacin da ya rubuta wata rana ce a daidai wannan jininsa, 'ya'yansa da kuma duk masoyansa su taya shi addu'a domin rannan ne ya kasance ya sami kansa gabansa Sultanul Asar. Akwai kuma Sheikh Saduk wanda yake rubuta littattafai daban-daban, ya ce wata rana yana ɗawafi sai ga Sahibul Asr Zaman a wajen ɗawafin a kan Hijir Ismail, ya ce ka rubuta littafi kaza, sai ce sai ai na rubuta littafi kaza, ka je ba wannan ba, rubuta wani mai kaza mai kaza. Shine har ya rubuta wani na tsammanin littafin abin Khisal, sai a makaddimin Khisal ya kawo wannan magana. Sahibul Asr Zaman ya ce mashi ya rubuta Khisal, ko kuma littafin nan da ake ce ne Thawabul Amar, kai Thawabul Amar wa Iqabul Amar, To shi ma ainihin shi Sahibul Asr ya umarce shi ya rubuta, kuma yana supervising abubuwa. Kuma na jin ko Shekul Mufid ne ya taɓa ba da wani fatawa, sai wani mutum a cikin wanda suke gabansa ne sai ya nuna mashi ba haka bai. Na jin dangane da, ba zan faɗi abin yadda yake ba, ban san da ba kiyaye ba, amma dangane da ainihin idan mace mai ciki ne in rasuwa ya zo mata alhali kuma cikin ya kammala ya isa haihuwa, to ana iya yankawa a fidda ɗan nan da nan. An ce ana yi wa in nan da nan aka yi za a iya ciro ɗan. To sai shi ya faɗi yadda ake yi a ciro ɗan, sai wani ya ce mishi ba haka ake ba, in ka haka nan ɗan zai mutu, kaza za a yi. To sai abin ya dame shi, ya koma yana ta tunani, ya ce to kaga wannan mutumin ya taimake ni, da ba dun ya yi man gyara ba, kaga na halakar da mutane, na sa su yi abin da ke ba dai ba. Sai shi Mufid ya daina fitowa karatu, ya nuna fitowa ba da karatu, abin ya dame shi, ya ba da karatu ba daidai ba, wani mutum ya gyara mashi. To shi kenan sai ya jira na an kwankwasa masa ƙofa, sai fito, sai ga wani wannan mutumin ne dai da ya mashi gyara, sai ya ce fito ka fita sanar da mutane fito, duk mutane suna da bukatan ka, naka koyarwa namu mu gyara. Kun ga shine supervisor din manyan malamanmu, ko ba lura ba? In sun yi ba daidai ba zai gyara musu, shine su yana supervising din al'amura. Kuma gaskiyar magana ma shine ke gudanar da al'amura, mutane ne ba su gane ba. To yanzu insha Allah za su gane wa'insu abubuwa. Kun ga a yanzu daidai wannan lokaci duniyan nan tana darewa biyu ga fahimtar kowa. Dama ta dare biyu, dama biyu ne tuntuni, sai dai wanda ne zan mutum bai gane ba. Dama ta dare biyu tuntuni, amma ba kowa ya gane darewanta biyu ba. Amma yanzu an fara ganin darewan yana bayyana, da ashabul yamini da ashabul shimal, waɗannan suna nan, waɗannan suna nan akan imani. Yanzu duk dakarun kafircin duniya sun tattara duk ƙarfinsu waje guda, kuma suna son su yaƙi wannan addini. To kuma a daidai wannan lokacin sai Allah ya tona asirin da yawan mutane waɗanda suke da riga, sun sa riga irin na musulmi, amma Yahudawa ne. Wallahi wasu ma ba Yahudawa ne a aƙidansu ba, Yahudawa ne a jininsu, domin ba ma waɗansu ba ma Larabawa ba ne, amma an shigo da su an ce masu Larabawa. Wannan kuma sun saba yi. An taɓa a Siriya, an taɓa wani, an so a bashi ministan tsaro, ashe bai Yahude ne, ya sa sunan musulmi, ya zauna ya asiri ya girma har ya zama babban minista. Sai suka ga lura duk asiransu sai Isra'ila tana sani, suka rasa inda suke sani. Sai a gama mitin, a tsara abu, a tsara abu, kawai suka ga Isra'ila ta sani, ashe shi ke sanarwa, ashe bai gudu. Daga baya an gano shi, ai an gano sunan shi na sosai, an gano kuma shi ba musulmi ba ne. Wannan a cikin sittin ne a zaman yau wajen shekara kusan 60, sai wajen shekara ta 64, 64 aka kashe shi. Har su Fafaroma sun kira da a ƙyale shi, amma dai an rataye shi a gaban jama'a. To irin wayannan suna da yawa wanda suka zama sarakai, wanda actually ba ma musulmi ba ne su ne, amma sun zama sarakan musulmi. Da yawansu ba ma tun asalinsu ba Yahudu ne. Yanzu haka kuma wani wannan ke muftin Syria wani yake ba mu labarin wani ce a Tel Aviv akwai wata jami'a wanda ake koyar da addinin musulunci, duk ɗaliban Yahudawa ne. Sun kammala karatunsu kowanne sai ya canza suna, ya iya Larabci, an kwama shi Larabci ya iya, amma bai Yahude ne. A canza suna a ba da yake suna da iko kan waɗannan ƙasashen, a ba shi fasfot ɗin Misra ko na Syria ko na Jordan ko na Saudi Arabia, ya sami jinsiyan ƙasar, ya zama malami sosai, har da su rawaninsa ne ko shiga irin dai da malaman wurin suke yi. In na Saudi ne ya sa ɗan kwali da ya yafa ɗan kwalinsa ja ga gemunsa. Idan na Lebanon ne ya sa rawani, idan na Misira ne ya sa yar jan hulan nan ya zizara mata hankici. Idan na ina ko da ina da hima An fahimta ai. To ya fita a shak ya je, su ne da yawansu su ne limamai a Turai, manya-manyan limamai. Kar ku sha mamaki lokacin wannan, bayan wannan yaƙin kwana 12 ɗin nan, wasu wai limamai wai sun je sun ma Isra'ila jaje, har suka je gidan shugaban Isra'ila din suka ce wannan abin da Hamas suke da wanda Iran suke ya saba ma ka'idar musulunci. Aka kai su wurare suka ga barnan da Iran ta yi musu, suka ce suka jajanta musu, wai limamai ne. To suka ce waye sani ma ko irin wayannan ne, waye sani ko irin wayannan ne. To yanzu ko dai mutum ya zama a jininsa shi ba ma Balarabe ba ne, ba Isra'ili ne, Yahudu kuma, ko kuma ya zama ko da shi musulmin ne, ɗan musulmi, amma yana goya musu baya, yana kuma tare da su 100%. To yanzu ainihin munafukan musulmi kenan suna bayyana a sarari. Saboda haka idan aka dare biyu, kafirai suka yi nan, muminai suka yi nan, munafukai ina za su je? Ko gaya mini. An aka dare biyu na in sai an dare uku ne za su darewa biyu na ce za a yi na za su je? Yawa za su fito sarari su goya ma kafiran duniya baya. Kuma yanzu abin da ke faruwa kenan, abin za ka ga mutane sosai suna goya ma kafircin duniya. To yanzu daidai wannan lokaci sun yi sun kitintin ƙaho da ƙarfi. Har da wata magana na san za a sa a Press TV don firar da ni suka yi dangane da wannan, nake cewa ai abin da America take yi nan tana irin wasu ƙasashe ma sun yi wa'annan tinkahon a baya. Adu sun ce Allah ta'ala ya ba mu labarai, amma adun fastakbaru fil ardi wa qalu man ashaddu minna quwwa. To yanzu ni shi abin da America take cewa kenan, man ashaddu minna quwwa, awalam yaraw anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhadun. To na'am, suna da ƙarfi, eh suna da ƙarfi. Ƙarfi mene? Suna da makamai, suna da mayaka, suna da kaza, suna da kaza, suna da kaza. Yanzu sun je sun rutsa da jamhuriyar musulunci ta kowane hali, amma sai ta wata hanya sai aka nuna musu cewa wannan ƙarfin da kuke tinƙaho da shi akwai ƙarfin da ya fi naku. Yan suna na a firgice, ko da ke ba za mu halatta sai an kwama ɗin nan, kwama mu sai an yi ba, sai ba an yi ba, sai an yi lalle. Don wasu suna cewa ba yanzu ne lokacin kwamawan ba, saboda suna jin tsoro. Don wayansu abubuwa da wayansu Iran take nuna har suna cewa suna ta mamaki. Wasu suna ce Iran ko tana wannan duniya ne ko wata duniya ne daban take da shi take ciki. To ta fito da Iran da ke ce jirgi maras matuƙi yana bi a sama ko, to sun fito da na ruwa. Ciwu a guje, kaga zai iya zuwa ya mutsa duk waɗannan jiragen ruwan nan da suke ce bai ɗauke da jiragen sama, kun ba za a gan shi ba, za a gan su kawai suna nutsewa ne. Ana ce sun yi kuskure da suka kira waɗannan jiragen nasu wai Amada. Kun san kisan Amada? Wayansu manya-manyan jiragen ruwa ne wanda ƙasan Ispaniya take da shi. Manya-manyan wanda suka ta yawace a can suka gano duniya nan, su Vasco da Gama, su Christopher Columbus, su Amerigo Vespucci, su waye waye, duk mutanen Ispaniya ne. Su suka dinga, su suka zagaye duniya, su suka fito da canvas, su suka fito da taswirar duniya, suka gano duniya ne a zagaye yake. Columbus da yana neman India ne, da ya buga ya ga wani wuri sai ce India, amma Amerigo Vespucci sai ce ba India ba ne, wata sabuwar duniya ne, sai zan ce mata New World, sabuwar duniya. Shi yasa suke cewa shi ya gano wurin ba a da sun kira kasan Colombia, amma sai suka ce mata America da sunan Amerigo. Mutumin Spain ne. To suna da ƙarfi, to sun je sun sami zinare ana baje-baje, ana kamar kayan su wajen mutanen Latin America, India wanda ake kira su Indiyawa daga baya, ba India mutanen India ba. Su Columbus da ya je ya ce India ne, sai ana ce musu India, amma su a ce musu za ka a ce jajayen India, har yanzu ana ce musu Indiyawa mutanen Latin America. Zinare a wurin su kayan ibadodi ne, za ka ga suna wa'yansu abubuwa na ita kalidan addinin su, in suka yi sai su watsa zinarorin a kududdufi. Turawa suka je suka dinga ɗebowa su kuma zinare shi ake yin kuɗi da shi a Turai.
Saboda haka nan da nan Espanya ta kudance, ta fi kowace ƙasan Turai ƙarfi. To shine nan ba na son ba ku dogon labari. Su kuma Ingila akwai wani shahararren ɓarawo, ɗan fashin jirgi, sunan shi Walter Raleigh. Shi kuma sai ya je fashin jirgin, ya kwaso zinarorin, ya zo baje a gaban sarauniyar Ingila. To da ya sai Ispaniya suka aika, da suka gano Ingila suka sace masu gwalagwalai, suka ce, "Ku saurari, nan da wata 3 za mu zo mu baje Ingila." Sun fi Ingila ƙarfi. Sai sarauniya ta ce ma Walter, "Ka ja mana masifa, ka ga takardar da ce ba amada ba ne, manyan manyan jirage za mu yi maganin su." Sai ya za ka yi? Ce ki a bani mutane mu je mai aiki. Ya je daji yana ta yin kwale-kwale. Ta ce, "Mai kake?" Ta je ta Walter, "Mai kake?" Ya ce tana da wa'annan ne za ka yaƙi amada. Ya ce, "Ƙwarai kuwa, su amada ɗin na ai manyan manyan jirage ne, in suka zo yaƙan mu, kafin su yi kwana, mu kuma sai mu je da ƙaira nan jiragen mu dinga huda su." Kuma abin da ya faru kenan. Da suka zo da jiragen su manyan manyan jirage za su iya ruguza Ingila. Shi Walter Raleigh da ya je da waɗannan ƙananan jiragen suna gudu, sai suka je ta baya suka dinga huda jirgin, sai amada ɗin suka nutse. Ƙarshen Spain kenan, ɗagawan Ingila kenan. Kun ji asalin ɗagawan Ingila, ɗan fashi. Ai shi wannan Walter Raleigh ai ɗakin gadon sarauniya yake kwana. A kai tsaye ma. Asalin ƙasar da ta yi ƙarfi da fashi ne, da fashi ne asalin ɗan fashi. Kuma ƙarshen ƙarfin Turai duk haka ne, haka zan ka zo suka zo na Afirka suka dinga tatsan arzikinmu. To yanzu yanayi na sakewa. Yanzu sun an je sun je sun rutsa da Iran, sun ɗauka suna da ƙarfi. Akwai ƙarfin da ba su sani ba. To amma kuma cikin ikon Allah an nuna masa hatta shi technology nasu ɗan an fi su. Yanzu haka da suka je tekun Paris ɗin nan da jiragen ruwa suna nufin za su harbi Iran. To yanzu wani irin exercise da Iran suke yi, sun fara jin tsoro fashe-fashen. An ce ainihin Iran sai su zo sun yi jirage sosai, jirgin ruwa babba, amma sai su aje shi a ruwa, sai su harbe shi ta sama kusa da jirgin ruwan 'yan Amerika, sai ya fashe. Jirgin ruwan Amerika sai ya girgiza. Suna roƙo da Allah ce Iran ta dakata, za su fita. Saboda irin wannan abubuwan da suke sa musu, kun ga tun ba wannan yana nufin in muka so mu fasa naku za mu iya fasa, amma kun ga mu mun fasa wani ne wanda mu namu ne don ku gani, yawa na gwaji. To wannan kenan. Kaga kuma ainihin suna amma sun iya cika baki, suna jin tsoro amma sun iya cika baki, kai sun iya cika baki. Wai suna ba da sharaɗi, ba su yarda ai kaza ba, su ai kaza. To shikenan, amma dai la mahalata mun san in ba su kai harin yanzu ba, za su kai harin wani lokaci. To kuma tunda suna da amada, ta kun san amadan baya me ya faru da su da suka nutse ƙasan ta dawo ƙarshe. To haka ma wa'annan nace kun yi kuskure da kun kira jiragen nan ku amada, ba ku san yadda ma amada ba suka kawo ƙarshe. To ƙarshen su kenan. Su kuma sun an ce sun gargaɗe su, ya suka ce su wa'annan carriers ɗin ba da suke da shi, jirgin ruwa ne wanda ke ɗaukan jiragen sama da filin jirgin sama a kansa. Suka ce in suka nutsar da shi zai sai sun shekara 30 kafin su sake wani. To kuma duk Trump ya je ya kai su gaba ɗaya. To kuma duk insha Allah duk za a nutsar da su ne. To kun ga yanzu wannan irin wannan supervision ne na shi cyber asirwar zama. Yanzu irin ci gaban technology ɗin da sunan Allah wani koyarwa ne da ainihin shi asirai ne da shi cyber asirwar zai iya baku. Don haka suke ta mamakin wani irin technology wannan ne wannan. To yarda da Allah kenan, imani da Allah. A ce ƙasa Allah ta'ala ya bata wawi, babu mai babu ba ta da shugaba. Ko wasu mutane suka nuna cewa ba su da shugaba, ba su da shugaba. To business ɗinku ne, ku ne ba ku da shugaba. Mu ko fa muna da shugaba. Ku yi ta zama da rashin shugaban ku, business ɗinku ne. Amma kar ku ce wai al'ummar musulmi ba su da shugaba. A'a, ku ne ba ku da shugaba. Al'ummar musulmi suna da shugaba, sai dai da yawan su ba san shi ba. Yanzu gane shi ne ke zuwa. Yanzu wannan lokacin lokaci ne da ake fahimtar abubuwa. Allah ya ga dama a fahimta. Kuma yawan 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 Mabiya sahibar asar da suke karuwa ɗin nan nufi ne na Allah ta'ala. Wato kenan lokaci yayi da ainihin wannan al'amari zai bayyana. Amma kamar yadda ke ce muku, lalle da bayyanan sahibar asar zaman wanda muke ganin muna fata ya zama kwanan nan, muna fata ya zama kwanan nan, amma Allah kaɗai ya san yaushe ne. Amma muna ganin yadda ake darewa biyu ɗin nan, dakarun makiya suke kullum suke barazana su za su halaka mu ne gaba ɗaya. Su a tunanin su kenan, ba su tunanin illa za su halaka mu ne gaba ɗaya, in ba mu ba za su iya rayuwa a doron ƙasar nan lafiya lau ba, sai fasadin da suke so. Ubangijinsu shaidan yana nan ya sawara musu cewa in kuka ƙyale su wallahi ƙarfi za su, wallahi sai su buƙa tun yanzu, kun yanzu ku ɗauki mataki a kansu. Har dai munan da kuke ganin suna ta mana abin su iyayen gijin nasu cewa suke da su. Haka fa muke ganin Iran wasa wasa suka fi ƙarfin suka ƙwace ƙasa. Wallahi ku daina ya wasa da wa'annan mutane, za su ƙwace ƙasar ne, za mu ƙwace. Amma kuma ba ku isa ku hana ba, ba ku isa ku hana ba, al'amari ne na Allah, ba kuma isa ku hana ba. Barazanan ku na za ku yi za ku yi a banza a wofi. Da ma a ce ba za ku mutu ba ne. Kaga mai kisan guntu yake ko zankalele ya kisan mulkin ya tafi ya mutu ya wuce haka nan, to da me za ka yi mana barazana? Mulkinka mai gushewa, kai ma mai gushewa. To mu kuma mun san akwai inda ake zuwa. Ba za ka yi mara barazana da cewa za ka kai mu aljanna ba, kai mu aljanna ma. Kai kuwa tabbas muna da tabbacin cewa addini don ka sani kai za ka yi hasara ne, kuma addini zai kafa. Lalle tabbas addini zai kafa. Kuma su kullun tsoron su kada addini ne, kuma kullun tunanin su kuma wai su za su kisa ne, in sun kashe sai ya zama babu. To shikenan, din da ke tunanin ku kenan, ba za mu hana ku wannan tunanin ba, sai dai mu yi muku albishir da cewa albishirinku ƙarshen ku rukushi, kuma addinin da ba ku so ya tabbata zai tabbata. Muna roƙon Allah ta'ala ya gaggauta bayyanan sahibar arsula zaman, ya kuma sa mu a cikin dakarun da za su yaƙi don tabbatar da addini ƙarƙashinsa. Kuma don ka sani, na sha faɗin wani abu guda cewa mu fa ba muna jiran Imam Mahdi ne ya bayyana mu bi shi ba, mu yanzu haka shi muke bi. Shi ne shugabanmu, shi ke gudanar da al'amarinmu kullum, kuma muna nan muna mun miƙa mu baya a gare shi da bayyan mu gare shi. Duk cikanmu, duk wani duk cikanmu da kake gani, sawa'un ka ce Iran ne da jagoran juyin juya hali na Iran Sayyid Ali Khamenei, Allah ya kiyaye shi, wanda khalifan Imam Khomeini ne, to wanda yake da shi ne da malaman da ke mara masa baya da dakarun da ke mara masa baya, a duk cikansu rundunan sahibar asirar zaman. Kai dukkan al'umman wannan jamhuriya da rundunan sahibar asirar zaman. To kuma duk masu mara musu baya a duk duniya rundunan sahibar asirar zaman. Yanzu darewa ake yi, in ma kana tare da imam ko in ma kana tare da makiyan imam. Yawwa, darewa biyu ake yi, kuma wannan za ta bayyana a sarari, zaɓi ya rage maka. Amma dai duk kamar nake ce mu albishirin makiya nasu rukushi, mu kuma albishirin mu namu nasara insha Allah wal azim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.